أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkamu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kafin ya bar wannan duniya ya yi mana wasiya da riko da su, inda yake cewa: na bar muku nawaya guda biyu, Alƙur'ani da iyalan gidana. Kamar kullum muna tare da babban bakon hujjatul Islam wal Musulmi, Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da isowa.
To barkanmu dai.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri, wanda mun san shiri ne wanda ya shafi hukunce-hukunce na makaranta Ahlul Baitin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda mun san kuma kafin ya bar wannan duniya da gare su ya ce mu koyi karantawa, wato koyarwa da gare su na shi wannan addini din. Saboda haka muna fatan ba ku manta ba inda muke magana akan maudu'i wanda ya shafi wajibai na salloli. Saboda haka na ko in ce wajibai wanda suke a cikin sallah. Muna fatan za ku biyo mu je wajen malam domin ɗora a cikin shi wannan bahasi. Malam, sannun ku da isowa.
Wasannan ku.
To akar makalla, wani zai ce a wannan bahasi ko in ce wannan wajibai da ake ambata kawai sun ƙi su ƙare. Yanzu kusan zama uku ko zuwa huɗu ana ta magana a kan su waɗannan wajibai. Shin yanzu za mu ce kafin mu bi tambaya na gaba akwai sauransu kenan, ko dai an kusa kammala su kenan insha Allah? Gata malam.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين.
Na'am.
سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.
To Malam Abdullahi, muna bayani akan abin da ya shafi wajibatu salati.
Na'am, gata malam.
Wato wajibabbun sallah, haka ne ko?
Gata malam.
Yawwa, ko kuma Wajibobin sallah.
wajibobi.
wato ayyuka waɗanda suke wajibi ne a aikata su a sallah.
Na akan makalla san to. Na'am, gata malam.
Kuma tun farko muka yi bayanin cewa su waɗannan wajibatu salati sun kasu zuwa kaso biyu. Akwai alwajibatul arkanu, akwai kuma alwajibatu gairul arkani.
Na'am, gata malam.
Akwai ayyuka na wajibi waɗanda suke rukunai ne, waɗanda kamar guda biyar ne. Akwai kuma abubuwa na wajibi waɗanda ba rukunai ba ne. Bi ma'ana cewa waɗannan ayyuka na wajibi waɗanda suke rukunai ne, idan ka ƙara su ko ka rage su a sallah, ka sani ko baka sani ba, bisa ganganci kai ko bisa rafkanuwa, to wannan sallah ta ɓaci. Amma su kuma wajibatu, wajibobi waɗanda ba rukunai ba, su kuma sallah ba ta ɓacewa sai idan an ƙara su ko an rage su ana sane bisa ganganci. Wannan shine yake sanyawa sallah ta ɓace. Amma idan bisa kuskure ne, bisa mantuwa ne, to wannan akwai hanyoyi kuma da akan yi bayanin wasu guraren, a ce ga yadda za ka yi ka gyara sallar ka sakamakon waɗannan abubuwan da ka bari, ko kuma a ce tun da ka huce shi kenan, tun da ba bisa ganganci ka bari ba.
an maka Afuwa kenan.
To daga cikin abu na farko mun magana akan abin da ya shafi niyya. Muka ce ita ce rukuni na farko. Takbiratul ihram, kabbara harama, muka ce rukuni na biyu. So na kuma tsayuwa a lokacin takbiratul ihram din da kuma alqiyamul muttasilu bir ruku'i, muka ce rukuni na uku ko. Sai kuma abin da ya shafi wannan rukuni na huɗu wanda za mu zo kansa, ruku'u, in sha Allahu nan gaba, da kuma rukuni na biyar, sujjadoji guda biyu a tare. To amma akan wajibi na nawa muke magana? Muna magana akan kuma alƙira'a, wannan karatun sallah, cewa karatun sallah abu ne wanda yake wajibi a mazhaba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Idan mutum ya zo sallah, wajibi ne ya karanta Fatiha Da sura a raka'a farko da ta biyu a dukkan sallolin nan guda biyar. Dole ne ya karanta Fatiha a raka'a farko da ta biyu da kuma sura cikakkiya a raka'a farko da ta biyu. To muna bayanin hukunce-hukuncen yadda ya wajaba karatun ya kasance, sai lokaci ya ƙare mana, muka ce to idan Allah ya nufe mu a wannan shiri za mu ɗora daga inda muka tsaya. Akwai mas'ala ta mun yi bayanin cewa abin da ake nufi da mutum ya yi karatu, na farko wajibi ne mutum ya yi karatun nan karatu mai kyau wanda a bisa ƙa'idoji na Larabci idan aka ji wannan karatun za a ce daidai ne wajen furucin lafuza. A shirin da ya gabata mun yi nuni zuwa ga wasu lafuza da in ka canza su, maimakon ka faɗi ha'un, ha'ul halawa, sai ka buɗe ƙirjin ka ce ha, to kaga a nan zai ba da wata ma'ana daban. To maimakon sallar ka ta daidai, to shi kenan sallar mutum sai ta ɓaci. Idan maimakon ka ce wala dallin, sai ka zo ka ce wala ralin ko wala lalin, to kaga wannan zai janyo wa mutum sallarsa ta ɓace. Inda muka tsaya shine cewa idan mutum bai iya karanta Fatiha da sura ba, ko kuma a'a bai iya karanta su daidai ba, akwai wasu harufa ko akwai wasu kalmomi da baya iya karanta su daidai, to anan idan ya zama ba muƙassir ba ƙasir ba ne, muƙassir ne, ya yi ya koya, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma shi haka larurar ta zo masa ba zai iya wannan karantawa daidai ba, to anan yawwa aka ce to an masa uzuri, sai ya yi sallan nan da yadda ya iya, amma an fi so ya yi sallan nan cikin jami'i in ta samu. Amma mutumin da ya kasance a'a zai iya zuwa ya koya, da zai ɗanyi wani rehearsal, da zai ɗanyi wani tamrini, da zai iya karanta abin daidai. Saboda wani abin yana buƙatar ka ɗan tsaya ka jaraba ne, ka karanta ya kuɓuce, ka karanta sai ga in ka maimaita na ɗaya, na biyu, na uku, sai ka ga abin yana gyaruwa. Sai ka ga in ka maimaita, ka maimaita, sai ka ga al'amarin naka ya daidaita. Kowa da ka gani yana yi koyo ne da training da tamrin da gwadawa da jarabawa da maimaitawa, sai ka ga mutum ya samu ƙwarewa akan abu. To mutum zai iya yin haka, shikenan sai mutum ya ƙi ya zauna a hakan yadda yake karatun ba daidai ba, bai iya ba, ko dai bai iya karatun Ƙur'anin ba, ko kuma ko wasu kalmomi ne bai iya ba, a wasu harufa ne bai iya faɗan su daidai ba, gashi da yadda zai ya koya amma ya ƙi ya zo ya koya. To ana aka ce to idan dai zai yi sallah haka, to sallarsa ba ta yi ba. Sannan kuma ihtiyadi na wajibi shine idan na farko ya je ya koya idan da akwai isasshen lokaci. Idan kuma babu isasshen lokaci, to shi kenan a nan wajibi ne, kamar ihtiyadi na wajibi a fatawa Sayyid Ali Khamenei hafizahullah shine cewa wajibi ne mutum ya je ya yi sallan nan cikin jam'i. Saboda me? Lokacin da kake yin sallar jam'i, liman a raka'a farko da ta biyu, kai bai ma ba a so ba a ce ma ka yi karatu ba, za ka yi shiru ne. Liman ya ɗauke maka karatun Fatiha, liman ya ɗauke maka karatun sura. Saboda haka tunda daman baka iya ba, ko sai liman ka zo kai jam'i, to daman liman ya ɗauke maka wannan karatu, shikenan sai kai sallarka, babu wata matsala. Sai matsala abin da ta samu a ƙira'a ta Warsh, ko ana cewa Maliki yawmiddin idan ana karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin a Warsh ko, amma a Hafsu ana cewa maliki yawmiddin. To anan malamai suka ce babu bambanci, ka ce maliki yawmiddin ko maliki yawmiddin, duk wanda ka karanta daidai ne. Ka gani ko? Sai ce amma wa in kana al-awwalu arjaha. Duk da cewa na'am akwai Yawwa, eh, yawwa.
sun yi fatawa kenan. Na'am.
Duk da cewa na farko din na ƙira'a ta Hafsu ɗin, maliki yawmiddin ƙira'a ce ta Hafsu, amma maliki yawmiddin qira'atu Warsh ko? To sai suka ce duk wanda ka karanta yayi daidai, ba matsala. Ko ka san akwai wani da yake tambaya na cewa wai ku 'yan Shi'a me ba ku da ƙira'a kamar yadda mu 'yan sunna muke da ƙira'o'i, ƙira'ar Warsh, Ƙira'a Hafs, ƙira'a kaza Qalun, ƙira'a kaza Hafsu Duri, gashi nan yake ta faɗa abin nan, ku 'yan Shi'a ina ƙira'o'inku?
Masha Allah.
Aka ce to ai idan ka ce ku 'yan Shi'a ina ƙira'o'inku, ka kakkasa Alƙur'anin.
Akar makalla.
Ka ba wa wato
Wato wani kowa da nasu kenan.
Kamar yanda suke kakkasa su ce 'yan Shi'a suna da ƙur'anin su kaza, to a kaman a aikace suna so kuma su lazumta maka, eh to kama zo daga ka ce a ai mu ma muna da ƙira'a mu, ya ce to kun ji ko? Ka gani?
Kenan Qur'anin ku daban.
Yawwa, to saboda haka shi yasa muke cewa to kaga wani lokacin sai ka ji wasu tambayoyin ba su da wata ma'ana.
Akar makalla.
Tambayoyin ba na ilimi ba ne, tambayoyin ba na hankali ba ne.
Ba mahallin su bane,
Shi Alƙur'ani kamar yadda muke faɗa lokacin mun na faɗa, shi yasa duk sanda gaba ta zo a irin wannan, idan ina magana, duk sanda gaba ta zo magana akan Alƙur'ani, sai na tsaya na ƙara yin magana ta akidi a kai.
Ga wata
Su waɗanda suka makale, suka nace, suka dage maradu, suka sun kware da wannan munafincin, su ce ai Shi'a suna da Ƙur'ani nasu, sun san bakinsu ya san ƙarya suke, zuciyarsu ta san ƙarya take, masu jinsu sun san ƙarya suke, amma dai saboda ita ƙarya ce, a ta yin ƙarya, a ta yin ƙarya, har sai an gane cewa, har ma sai an fara gazgata ma ita ƙaryar.
Akar makalla. Ɗai kenan. Inna lillahi. Inna lillahi. Afuwan gata, ina ganin yanzu ka san ɗan rage kenan.
Eh, akwai masu yi. Ai shi ita abin ne ake ta maimaita shi har yanzu din akwai masu yi, zai buɗe baki duk da ci gaban nan har yanzu ana yi, har kwanan gobe ana yi.
Duk da yake duniya an ci gaba kenan. Ya Allah.
Mutum zai tara mutane a gabansa yana cewa kaza, suna ce Allahu akbar. Sun san ƙarya yake, ya san ƙarya yake.
Ana ce mai malami kuma akar magana.
To ala ayi halin abin da muke cewa shine, to kaga amsar da aka ba wancan bawan Allah shine cewa ai shi Alƙur'anin nan da kake gani, Alƙur'anin da Allah ya sauka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ai wasala ilaina nuqila bi naqlin mutawatir. An ya iso gare mu ne ta hanyar tawaturi tun da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, aka saukan masa da Alƙur'anin nan. Tun wannan lokacin ake ta karanta Alƙur'ani, ake ta haddace Ƙur'ani har zuwa yau ɗinnan da muke magana. Al'ummar musulmi a ko'ina a faɗin duniya bata gushe ba tana bibiyar Alƙur'ani, tana karanta Alƙur'ani. Saboda haka yiwuwar cewa wani Alƙur'ani zai zama an canza shi ko wani ya zo da wani Alƙur'ani a aiki ko a yadda al'umma ta riƙe Alƙur'ani ba ta sake shi ba, ake haddace shi, ba babba ba yaro ba namiji ba mace ba mai kuɗi ba talaka ba ɗan birni ba ɗan ƙauye, kowa da kowa za ka samu akwai mahaddata Alƙur'ani.
Saƙon Allah, Gawata malam.
Tun daga Allah ya aiko Annaba har zuwa yau, ba a samu lokacin da aka ce yau an waye gari al'ummar musulmi kwata-kwata sun ajiye Alƙur'ani ba, ba a taɓa yin haka ba.
Allah ga wata malam.
Saboda haka annan Alƙur'anin a haka ɗinnan a ilimance yana nuna maka cewa ba ma zai yiwu a ce wani ya iya ƙirƙira Alƙur'aninsa ba. Saboda menene? Irin wannan sai dai in ya zan ce maka gaba ɗaya Allah alƙawarin da ya zai kare Alƙur'ani, to ai akwai asbabu, ya ba mu asbabu ɗin mun gani. To kira'o'in nan da kake gani, ai kaga mun faɗa, in ka karanta kai sallar da Warshu ta yi gobe ta yi ba?
Ga wata malam.
Ta yi. Kai bilhassil ma aka ce waɗannan yaddaddin kira'o'in idan kai karatu da su na sallah yayi.
Gafarta malam.
Ko haka ne ko ba haka ba?
Ba shi aka yi ba.
Yauwa.
Ga taswa ne,
ɗaya kenan. Sannan kuma shi Ƙur'ani nan kamar yadda muka faɗa, duk musulmi, abinda muke nufi duk musulmi, lokacin da manzon Allah ya kiraye Da lokacin da ya bar duniya da har zuwa yau, duk irin rabe-rabe da firƙoƙi da mazhabobi da suke na musulmi, amma kowa dai yana gogoriyo ta cewa shi ne ahalin Alƙur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam. Da ƙungiyoyi. Gafarta malam. Kowa na cewa nashi ne.
Haka ne ko? A kowa yana cewa shi ahalin Alƙur'ani ne, wannan dai Alƙur'ani din.
Ahsant.
Sannan cikin makarantan Alƙur'ani ɗin nan, manya-manyan makarantan Alƙur'anin, sai ka samu almajirai ne na imamai, Shi'a ta Imamu Ali ne.
Allahu akbar.
Kamar riwayar wannan riwaya ta Hafs Ko kaga Tiryan tiryan suka ce an rawaito riwayar nan ta tike ga Imam Ali alaihi salam.
Gaba ta malam. Salam ɗai kenan.
Shi yasa wani yake cewa to ai in kana cewa ai riwaya Hafsu ɗin, ai gashi manyan malaman. Kuma abin mamaki zaka kalla in kana kallon bayanan wasu malaman, ko bayani da na karanta akan shi Hafsu ɗin nan, cewa wai za a iya karɓar riwayar Hafsu? Sai suka raba, wasu wai suka raba suka ce a ruwayarsa ta karatar ta ƙira'a Alƙur'ani za a an karɓe ta, amma a wajen haka in wata ruwaya ce ya kawo ya ce annabi ya ce kaza ko wani abu ya ce kaza, suka ce ba za a karɓe ta ba saboda shi shi'a ne.
Allahu akbar, inna lillahi.
Ka bai ce to ala ayi halin
To, ga wata an yarda ya yi ra'ayi ruwaya Hafsi, an yarda.
To ala ayi halin.
An karɓa.
To ka gani wannan kira'a ta Hafsu, kira'a ta Hafsu, Hafsu bin Asim an Abdurrahman Salami ko As-Sulami an Amiril Mu'minin alaihi salam.
La hawla quwwata. Allahu akbar.
Kira'a aka ce daga Imam Ali alaihi salam aka karɓo ta.
Na'am, ga
Kuma duk al'ummar musulmi tana karantawa wannan kira'o'i daban-daban, daga ciki akwai wannan riwaya. Saboda haka zancen kararrabe Alkur'ani ko ka raba al'ummar musulmi da akan Alkur'ani, to ya kamata a nannaɗe wannan tabarma ɗin a shiga wani abin kuma ba wannan ba.
Ka ce Hafsuwa ne.
Ala ayi halin, saboda haka in mutum ya karanta Fatiha nan da maliki yawmiddini ko maliki yawmiddini duk ba matsala, amma wancan na Hafsu ɗin musamman da take ƙira'a ce, tunda akwai ƙira'o'in da ai malaman gaba ɗaya suka ce ma ba za a yi waɗannan ƙira'o'in ba su ma inganta ba, ba za ma a yi karatu da su ba.
Wato shazi ne.
Ko ba ƙira'at ne shadda.
To na'am.
Ko aka ce ba ma za a karanta ƙur'anin da su ba.
Na'am, ga
Haka ne ko? To kaga wannan Yawwa, wannan malamai ne, mahall yana nan a mahallinsa.
Wannan malamai ne suka gaici Na'am, ahsanta.
Amma arjahu, abin da ya fi, in ka zo karanta Fatiha ka karanta shi da maliki yawmiddin kamar yadda yake a wannan kira'a ta Hafsu. Amma babu laifi in ka karanta da Hafsu, ka karanta da Warshu, ko kira'a ka ta yi. Masha Allah. Sannan cewa akwai nau'i na karatu da ake, ko akwai abin da ake ce masa alwasul a cikin karatu. Ko misali mutum ya zo zai karanta ƙarshen ita wannan aya, ba zai tsaya ba sai ya haɗe shi da ayar gaba. Ayar gaba ma misali mutum ya ce bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, kaga an haɗe. To sai suka ce Yawa, sai an yi wasul kenan, amma alwasulu bil haraka ne nan, ko an haɗe ne, an yi wasulu ne, amma ba da haraka aka, saboda in ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamina, kaga kayi masa haraka, alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, ko to kayi wasulu da haraka kenan.
An yi wasul.
Harafin ƙarshen wasa, harafin ƙarshen kayi masa wasalinsa, ko kayi masa haraka wasali, ko akwai kuma Alwasulu bis sukun.
Ka haraka shi, na'am. Ka motsa shi.
Misali mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa ya wuce. Misali kaga nan yayi alwaslu bis sukuni. To sai aka ce duka in kai alwaslu bil haraka ko kuma alwaslu bis sukuni, kilahuma sahih.
To ga To Duka an karɓa kenan.
Duk yayi. Yawwa, amma babu, amma an fi so ka yi alwasulu bil haraka din.
To gaba ta
Yawwa, in ka je ƙarshen harafi ko ƙarshen aya, harafin nan na ƙarshe, to sai ka bayyana wasalinsa, sai ka ɗora shi, ka haɗe shi da na gaba.
Aya, na'am. Ahsanta.
Ko yawwa, aka ce wannan shi ya fi. Me yasa ake wannan istidrakin? Saboda an ce maka akwai, ba wai kada wani ya zo ce ha hayan shi a sun ce in ka zo za ka yi sallah kakka bi ka'idar tajwidi. La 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 la, ba haka ake nufi ba.
Samahati Sheikh, eh.
Aka ce akwai wasu ka'idoji. Idan abin mu fassala magana, mu yi tafsili, mu rarrabe magana ne. An aka ce a ba dole ne sai an kula da ƙa'idojin tajwidi ba. Abin da ake nufi shine cewa akwai wasu ƙa'idoji da malaman tajwidi suka tafi a kansu, waɗanda su kuma waɗannan, na'am, a karatun Alƙur'ani ba wai an ce maka Kada ka yi su ba, amma a bisa tsari na harshe na Larabci, bin wannan abin in za a yi magana ba lalle ba ne. Ba haka masu magana ɗabi'iyya kuma magana tsakanin ni da kai, hiwar, tattaunawa tsakanin mutum da mutum, ba haka suke magana su ba.
Na'am, gata.
Ko yawwa, to sai suka ce to waɗannan ka'idoji na luga Arabiya ɗin, sawa'un malaman tajwidi sun faɗe su ko ba su faɗe su ba, waɗannan wajibi a kula da su. Amma wasu ƙa'idoji na daban na malaman tajwidi, in ka zo yin sallah ba lalle ne sai ka iya wannan ka'idar ta 'yan tajwidi ba sannan sallar ka ta yi daidai. Abin da ake so a ce kenan. Ma'ana kada wani ya ce a ai duk mutumin da bai iya wannan tsarin kalkala kubura da sugura na malaman tajwidi ba, to sallarsa ba ta yi ba. Haka ake nufi ba. Ba kuma ana nufin cewa dan kana karanta Qur'ani kada ka kula da ka'idojin tajwidi ba.
Na'am, gafata.
Ba haka ake nufi ba. Don haka wannan an zo tajwidi qutubi jadin, ko ba haka wannan huruful qalqala ɗin nan.
Wato ana nufin dai a kyautata
A ce qul huwallahu. Yanzu misali mutum ya zo ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, yayi kalkala kubra, ahad, ko?
Kwarai.
To da mutum zai zo ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, a ce a tun da bai yi kalkala kubura ba sai a ce sallar sa ba ta yi ba.
Ya yi Gawar da malam.
Aka ce ba haka yake ne ba. A'a, ko bai yi kalkala kubura nan ba, tun da ya dai faɗa hadi, dalin ɗin nan ɗaurarriya ta bayyana, to shikenan sallarsa ta yi.
To gabata malam, wannan si nazarin man fuqaha kenan.
Yawwa, wannan a gurin fuqaha fa kenan. Amma idan musabaka ka je ko ka zo karanta Qur'ani da bisa irin wannan, ba ce eh to yanzu masu musabaka za su baka maki, sai su ce a nan alƙalan musabaka ce nan da baka yi kalkala kubura ba, ka zo ka ce qul huwallahu ahad, sai su cire maka maki, su ce saboda gurin kalkala kubura ce, amma kai baka yi kalkala ko baka yi kalkala kubura ba, ko ba haka ba?
Malaman Gawata malam. Kai ka zo da sugura.
Amma a wajen sallah da ka zo baka yi wannan kalkala ba, to sallah ka ta yi. Tunda menene? A bisa tsari na Larabci, idan ka zo ka ce ahad ko ka ce ahad, kaga wancan kayi irin na yan tajwidi, amma ba su ce ma komai ba. Amma ka ce qul huwallahu ahad, ka daure dalin, ce eh a Larabci wannan yayi daidai.
Ka yi tsaya kan waƙafi.
Ko lam yalid wa lam yulad, ko lam yalid wa lam yulad.
Gawar
Sai mai tajwidi, malaman tajwidi su ce ma a can kalkala
Can sugura ce, can kubura ce.
sugura da Kalkala kubura duk baka kula da su ba, su ce maka to an rage mamaki, ƙarshen ta ba za ka zama zakaran
Gawar da malam. Zakaran shekara.
Gwarzon shekara na musabaka ba, ko?
Malaman tajwidi kenan.
To amma duk wannan ana nuna ma a'a, a cikin hukuncin sallah muke cewa dan baka kula da waccan ka'idojin ba, sallar ka ta yi, tunda a Larabce wannan abin da kai furuci da shi yayi daidai.
Na'am, ahsant.
Ko ba haka ba? Wannan kuma ba yana nuna an cewa kakka je ka yi tajwidi ba, ko kakka je ka kula da ka'idodin tajwidi ba. A'a, ai abu ne mai kyau, abu ne mai daɗi, kai ma ka zo kana karanta Qur'ani cikin yanayi mai kyau, mai daɗi, kaga abu ne kai kanka daɗi kake ji.
Sauti, mai kyau, ƙwarai.
Haka ne ko? To ala ayi halin, wannan kenan.
Ƙwarai sosai.
Sannan mutumin da yake kokwanto na cewa, ko da yake mun yi wannan abin nan ba sai mun shiga cikinta ba, mutumin da ya zo yana kokwanto cewa bayan ya karanta karatun, ya yi karatun, ya gama karatunsa, sai yake kokwanto wai karatun nan nasa wai daidai ma yi ko ba daidai ba, wai kuwa na faɗi harufa yadda ya kamata ko ban yi faɗa ba. Bayan ya gama karatun sai aka ce wannan ya manta da wannan shakkun nasa, kada ya amfani da shi.
Ci gaba da sallah.
To babu laifi, mun yi magana da yawa akan abin da ya shafi nan.
Kira.
Za a ko wasu laduba da aka faɗa, aka ce wasu abubuwa na mustahabbi in mutum ya zo zai yi karatu, aka ce adabul qira'ati. Mustahabbai ne in za ka yi karatun sallah kai. Misali na farko aka ce a raka'a ta farko ko yustahabbu fi raka'ati al-ula qabla qira'ati al-hamdi an yaqula a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mustahabbi ne a raka'a farko kafin ya karanta Fatiha to ya karanta ta'awizi. Ko menene daman ai ita bismillah jazaman ce, saboda ita daman bismillah mun ce aya ce ta farko daga cikin Ko aya ce ta farkon kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Wannan a makaranta ta Ahlul Bait haka yake. Kana iya ce min wacce mazhaba sun ce a'a ba ta farko ba ce, a wannan mazhaba su ce. Makaranta ta Ahlul Baiti shine cewa a bismillahir rahmanir rahim aya ce ta farkon kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma. Haka ne ko? Saboda haka a nan ana so idan mutum zai fara a raka'a farko, kafin ya yi Fatiha, kafin ya karanta Fatiha, ya karanta ta'awidh, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya ci gaba ya kai har ƙarshe.
Wato kafin ya shiga ya nemi tsari daga Allah.
Yauwa, ka gani. Sannan abu na biyu, mustahabbi na biyu kuma, ana so a sallar azahar da sallar la'asar, ya ake karatunsu? Fatiha da sura ana ɓoyewa. Karatun Fatiha da sura ana yin sa ikhfatan ko sirran, kamar yadda wasu suke faɗa, ko ana yin sa a ɓoye ne. Amma aka ce amma ita bismillar Fatiha da bismillar sura, to mustahabbi ne ka bayyana ta. In ka zo ka ce Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, sai kuma ka karanta alhamdulillahi rabbil alamin a ɓoye, sai ka gani ko? Yawwa, ka gani ko? Sai kuma ka ƙara bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta surar da za ka karanta. Aka ce wannan mustahabbi ne. Sannan aka ce mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbai idan mutum ya zo ya ta'anni a cikin karatu, kada mutum ya zo ya ta karatu bismillahir rahmanir rahim ya yi da sauri.
Ya Allah.
Kuma kada ya zo ya yi shi bismillahir rahman, zai yi ba zai yi ba, ko ba haka ba ne? Ya zo ya yi ta yi a hankali, ya yi a hankali, ya gaji da kansa, ya gaji da waɗanda suke bayansa suna bin sa sallah. Za ga wasu in suka ja sallar mutane har wasu sai sun zauna saboda an gaji. Wasu shi sa ana so a yi sallah sai a kula da mamu. Akwai tsofaffi, akwai yara, akwai wala Allah mata, ko akwai masu raunin jiki akan kansu, lafiyar su kalau amma suna da rauni, akwai kuma marasa ma lafiyar. To sai a yi karatun da za a kalli yanayin mafi matsakaicin mutane, cewa a in ka karanta kai ba kai sauri ba, ko yawa kai kuma baka yi ta salo-salo ba, a'a madaidaita wasat ake so ka yi karatun, mu'tadil ake so ka yi shi tsakani daidai daidai wa daida.
kuma baka yi
Mutum haka ake so ya karatun. Wani bawan wani limami ana sallar nan, wani yana cewa aka idan da sallar ce to wai shi ya rasa rige-rige ake yi tsakanin liman da ladanin ko kuwa, saboda kafin limamin Allahu akbar Allahu akbar, ka rasa wane ne yake da farko, sannan ɗayan ya ja shi saboda sauran da ake yi. Ka gani ko? To saboda haka sai a yi hankali, shi ba a yi da sauri da yawa ba, kada ranka da han, kuma shi ba a yi a hankali a hankali yadda abin kuma zai zama ya fita daga siffar yadda ya kamata a yi ba. Kaji mustahabbi na biyu kenan. Mustahabbi na uku sannan kuma ana so
ko za mu je hutu, mun da sai mu ji shi kenan.
To babu
insha Allah. Malam, muna godiya ƙwarai sosai. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, idan mun da insha Allah za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo, mun sake da kuma muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Kafin mu tafi, muna jinjina ga shi wannan mawaki wanda muka sani da Malam Sani Aliyu da wannan waƙe nasa wanda yi wa Manzon Rahama da iyalan gidansa. Muna fatan Allah Ta'ala ya biya masa bukatunsa na alkhairi. To abu na gaba shine wanda za mu tafi wajen malam, kamar yadda muke ji malam yana ta yi mana bayani yadda karatun sallah ya kamata ya kasance. Mun ji malam dai ya yi mana bayanai ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Muna fatan kuna kusa kuma kun ɗan sarara insha Allah domin ci gaba. Malam, mun sake dawo zuwa gare ku malam.
Muna bayani akan mustahabbai na karatu, na yin karatun sallah. Muka ce mustahabbi na farko, mutum a raka'a farko kafin ya karanta Fatiha to ya ce qul yayi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Sannan ya yi ta'awizi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, yayi wannan ko. Sannan abu na biyu ya zamanto ya bayyana bismillah.
Wato ya kori shaiɗan kenan.
Ya mustahabbi na biyu ya zama ya bayyana bismillah a Fatiha da kuma sura ko.
Ga
Sannan kuma a cikin dukkan raka'o'i biyun, raka'a ta ɗaya da raka'a ta biyu. Sannan kuma mustahabbi na uku, mutum ya yi karatun nan sannu sannu, shi bai sauri da yawa ba, shi bai yi shi a hankali da yawa ba. Sannan kuma a can a baya muka faɗa, aka ce akwai wasulu, alwasulu, da akwai alwaqfu. Ko aka ce to an fi so mutum ya yi alwaqfu maimakon ya haɗe. Aka ce ma makaruhi ne, in muka zo faɗa za mu faɗa cewa mutum ya zo ya karanta sura guda da numfashi guda ɗaya. Misali, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, ko kuma ce qul huwallahu ahadun, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya karanta da numfashi ɗaya. Ko ya zo ya yi wasulu misali. To anan maganar wasulu ne. Misali ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ya huce.
Wato ya tsaya limfasa dai da kyau ba abin ba na
Aka ce to an fi so yayi waqfu, ya ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, Maliki yawmiddin.
Ga wata malam.
Iya, haka haka, daki daki, ya tsaya a ƙarshen kowace aya.
Na'am, an fi son a haka.
ko da ko ƙarshen kowane waƙafi, ko ba haka ba ne? To haka aka fi so. To mustahabbi na biyar kuma shine, kaga wannan kuma dole mu taƙaice shi, aka ce mustahabbi ne mutum ya ringa lura da ma'anonin ayar da yake karantowa a cikin Fatiha da sura. Kaga wannan ai ta ya zai fahimta, ta ya zai tawajjuhi, zai ringa lura idan daman ai ya san wani abu na karatu, wala ya san fassarar ayar, ya san fassarar sura, shine zai iya iltifati, zai iya lura ko. Amma mutumin da kawai daman da ƙyar ma ya koyi karatun Fatiha kaga ballanta na ma'anarsa, ma'anarta ko.
Allah,
To ala ayi halin, an gaya ma ma'anarta, aka ce ai kaga ma'anar Fatiha ɗin nan ana nufin alhamdulillahi rabbil alamin, ai godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Misali, ai Allah shine abin godiya, misali ya san wannan. To kaga ma'ana kullum duk lokacin da kai kabbara ka fara alkara, ka fara sallah, to kullum kana ƙara jaddada tauhidinka, kullum kana ƙara jaddada imaninka, kullum kana ƙara jaddada kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala.
Wanda zai ce kenan zai tsaya na fassara
Tauhidin nan, duk mai magana tauhidin nan, la ilaha illallah Muhammadu Muhammadu Rasulullahi ne ko?
Muna na cikin Qur'ani, Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani, duk isarka da tauhidi, duk yadda mutum yake so ya ajiye manzo Allah a gefe, to bai isa ba.
Ga wata malam.
Duk tauhidin da zaka kira, in ka ce la ilaha illallah, sai ka ce Muhammadu Rasulullah.
Ga wata malam. Rasulullah.
Baka isa ka ajiye manzon Allah a gefe ba. Duk tauhidin kuma da mutum ya ganganci ya ajiye manzon Allah a gefe, to ko kuma ya ce zai wadatu da la ilaha illallah, bai wadatu da Muhammad, bai kara da Muhammadu Rasulullah ba, to kaga zancen banza yake, ba sunansa tauhidi ba, tauhidi yake ba.
Ya wuce wannan. Gabar Tunda dai mun ga yadda Allah haɗa kai ta da
Allahu akbar. Kaga aka ce tauhidi kaɗauta Allah, amma kaɗaita Allah ɗin nan, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kaɗaita Allah, Ya Allah, akram
Allahu akbar. To aka ce in mutum ya zo yana karatun Fatiha ɗin nan, ummul kitabi, uwar littafi, Wasu suka fassara ta da as-sab'ul mathani, cewa wannan bisin Fatiha din ita ce as-sab'ul mathani.
Akram. Da sunayenta.
Ko ba haka ba? Aka ce yana daga cikin sunayenta Fatihatul kitabi, ummul kitabi. Ko ce in kana karanta ta zaka ga tauhidi ne, kaɗaita Allah ne, godiya ga Allah.
Ya Allah. Aqida ce.
Ko ba ka ba, aqida ce.
Akram kallah. Ya Allah, na'am.
Ko ba haka ba? Ar-rahmanir rahim, malik yawmiddin, kace Allah shine mamallakin ranar sakamako.
Ya Allah.
Amma can farko ka ce alhamdulillah, ka ce masa rabbil alamin, ubangijin dukkan wani abu da ba Allah ba, to Allah ubangijinsa ne.
Ya Allah.
Don haka duk wani abu koma bayan Allah, to bawan Allah ne.
Allahu akbar, ƙwarai.
Ko ba haka ba ne?
Sosai.
Shi isa kullum in gaba ta zo sai ka ga mun ƙara ishara a waɗanda aka ana cewa manzan Allah kai mana ko wa zai baka in ba manzan Allah ba, duk aka tada fitina.
Yana zabura. Aka ramaka an ce manzan Allah yana zabura.
Shi isa wallahi yana da kyau malamai kullum Mu a matsayin mu na almajirai, ɗalibai, muna ba malamai shawara kada su damu da cewa idan ka zo yin magana dole sai ka yi abin da za ka jawo hankalin mutane, wai ya zama kai ake saurara, saboda ƙoƙarin kamar malamai wani Kamar rige-rige ake.
Kamar musabaka. Inna lillahi.
Yaya za a yi a page ɗina ko channel ɗina na tara followers ko kuma subscribers da yawa, ya zama viewers suna da yawa, sai a yi ƙoƙarin sai an faɗi wata magana ko da za ta harzuka mutane, za ta janyo hankalin mutane.
Mabiya. Gawata malam. Inna lillahi.
Shi yasa gashi ake ta faɗan abubuwa, sai ga yanzu kalma ɗaya fa mutum ya zo ya faɗi magana yake cewa ko taimakon manzo Allah baya nema.
Inna lillahi
Wal iyadu billahi. Amma ka duba kalmar fa, amma ka duba ka ga har yanzu fa ana ta kai ɗauki ba daɗi.
La hawla. Ayi, ya kutura.
A lokacin da aka faɗe ta sakan nawa ne na wannan faɗan maganganun?
Inna lillahi.
Ko to amma za a iya faɗan da ba a faɗi maganan ba, za a iya yin yadda kuma mutane, wato a lokaci guda an yamutsa al'umma, an kama wancan, an tuhumi wancan, an zagi wancan, an yi kaza.
Inna lillahi. Wato an sa mutane cikin ɗimuwa.
Kafin ce ni ko, amma sai kaga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam nan a matsayinsa na Abdullahi, bawan Allah, wa rasuluhu, kuma manzansa ne. Shine za mu yi kalmar shahada mu ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan Abdullahi ko abduhu wa rasuluhu. Ina shaidawa Annabi Muhammad ɗin nan, sai ka yadda Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzan Allah ne, sannan ka zama musulmi. To mutumin da ya yadda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, yaushe za ka tuhume shi da cewa yana allantar da manzan Allah?
Ƙwarai. Gaskiya.
Yaushe za ka tuhumce shi cewa yana ba wa manzan Allah matsayin Allah?
Inna lillahi.
Kuma wani abin mamaki, ran nan ina jin wani wanda ya wannan magana yana cewa, "Oh, alƙali an nemo ya ba da beli na ya ƙi bayarwa, alhalin na taimaka masa, ya zo ba shi da fini sha billahi."
Gabar da
Kai fi yanzu rigimar da ake da ƙofa kuna ce amma ban ba wai ba shi da abin da zai taimaka muku, wai amma ku kun taimaka alƙali.
Inna
Wai alƙali wai ba shi da fili, ya ce ba shi da kuɗi a taimaka masa, wai a taimaka masa, ya kusan ritaya zai sai fili.
To alƙali ai shi ma aikin shi daban ko. Inna lillahi.
Aka wai aka taimaka masa, aka bashi, amma yanzu shi dan rashin mutunci yaƙi ya zo ya Ya ƙi ya zo, ya ƙi ya ba da beli, alhalin constitution ya ba da dama ai beli.
Ya ƙi gyara.
To kai kuma yanzu kai zaka taimaka
Ai abin mai sauƙi ne, hijanyen magana da ya shi kenan ko tunda ta kawo.
kai yanzu Kai yanzu kai ka taimaka wa alƙali, kuma alƙali ya amfana da taimakonka, amma kai baka da buƙatar taimakon manzo Allah, wal iyadu billahi.
Ga wata mana, Inna lillahi wa inna Allah, la hawla quwwata illa Inna lillahi.
Allah ya mana arzikin manzo Allah. Muna neman ka Allah, muna roƙonka ya Allah, kai mana dan arzikin manzon Allah, muna tawassuli da manzon Allah ya Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ka gani ko? To wannan surar Fatiha, Malam Abdullahi, sallah muke, addini muke, tauhidi muke. A cikin surar nan da kake karanta ta Fatiha, kana komawa ga Allah ne, kana cewa komai na Allah ne. Iyyaka na'budu, kai kaɗai muke bautawa, wa iyyaka nasta'inu, kuma kai kaɗai muke neman taimako. Shi ne muka sha bayani cewa ai duk wani abu ɗin nan, kamar yadda Allah ya bayanin wasu bayinsa ya ba su ikon halitta, wasu bayinsa ya ba su ikon raya matattu, wasu bayinsa ya ba su kaza, amma menene waɗannan? Fi tuli iradatillahi ne.
Allah.
Ai da Allah ya ba su sai suka yi, ko ba haka ba? Komai Allah ya ba wa manzan Allah, kuma komai mu ta hanyar manzan Allah muke samun sa. Ruwan da ake saukan mana mu a itiqadin mu yana saukan mana ne dan manzan Allah. Iskar da muke shaka dan manzan Allah ce. Abincin da muke ci dan manzan Allah ne. Numfashin da muke yi dan manzan Allah ne. Komai rayuwar mu saboda arzikin manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Dan haka mu a aqidar mu shine wasitatul faidil ilahi, Allah ya nema mana ne dan manzan Allah, yana ba mu dan manzan Allah, yana raya mu dan manzan Allah, yana kashe mu dan manzan Allah. Kuma wannan ita ce aqidar mu.
Akar makalla, to mutum ba manzan Allah ina zai tafi?
Ka gani?
Shi da kai ne
Mu wannan ce aqidar mu. Allah ya nema mana dan manzan Allah, yana ba mu dan manzan Allah, ya raya mu dan manzan Allah, ya kashe mu dan manzan Allah, ya sa mu a aljanna dan manzan Allah.
To ya za ka gane ma ce akwai Allah ɗaya in ba ta hanyar shi manzan Allah ɗin?
Wannan kenan, Malam Abdullahi. Saboda haka ana so mutum ya ringa la'akari. Haka nan ka zo kan karanta qul huwallahu ahad Allahu samad, ita ma kana ƙara wannan tauhidin. Shi yasa aka ce a nan ka ji, ka gani ko? Aka ce kuma yustahabbu, ana so, mustahabbi ne an ya ƙula Ba'da qira'ati suratul hamdi alhamdulillahi rabbil alamin. Bayan ya gama karanta suratul Fatiha, ghayril maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Ko sawa'un kana imaman aw kana fil jama'a, sawa'un kana fil jama'ati am munfaridan, aw wa sawa'un kana imaman aw ma'muman. Mutum shi kadai yake yin sallar nan ko a cikin jam'i yake sallah? A'a, shi ne limamin ko mamu ne shi. In aka gama karanta suratul Fatiha, mu ba amin muke cewa ba. Kaga wannan fiqhun wasu ne.
Eh, ga wata
In suka karanta ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Kaga wannan fiqhun wasu ne. Mu kuma namu fiqhun, idan aka gama karanta suratul Fatiha, mustahabbi ne ka ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Wanda Ahlul Bait suka koyar. Ga wata
Kai mamu ne ko kai ma limami ne, a cikin jam'i kake sallan nan ko kai kaɗai kake yin sallah, haka ne ko?
Haka ne, ga
Yawwa. Sannan kuma aka ce ana so yustahabbu an yaqula ba'da qira'ati suratul Ikhlas. Mutum a suratul Ikhlas wannan qul huwallahu ahad, Ana so bayan mutum ya karanta qul huwallahu ahad, bayan ya gama karanta ta, ya ce kadhalika Allahu rabbi so ɗaya ko so biyu.
Tauhid.
Ma'ana ya ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai ya ce kadhalika Allahu rabbi, kadhalika Allahu rabbi, so ɗaya ko so biyu.
To, ga wata mana.
Wannan kenan. Sannan abu na takwas, mustahabbi ne mutum Na'am.
Na'am, afwan, ga mala. Anan ita wannan me ake cewa, ana la'akari da cewa wace raka'a ce ake kenan, koko dai duk lokacin da mutum ya
In dai an karanta Fatiha, a wanda an karanta qul huwallahu ahad, ba'da shi ita sura, sawa'un ita a farko ka karanta ta ko a an karanta Shine aka ce yustahabu an yaqula ba'da qira'ati suratil Ikhlas marratan aw marratayn aw thalathatan kadhalika Allahu rabbi.
a raka'a ta farko ne ko ta ƙarshe.
Ko yawwa, da yake wala Allah ka saba, yawanci zaka ga limamai sun fi karanta ta a raka'a ta biyu, su ce kazalika Allahu rabbi. Amma a bisa wannan magana na karanta, ba a keɓance ba, tunda ai ba a ce a'a sai a raka'a ta farko zaka karanta qul huwallahu ahad ba, ko A'a, in dai ka karanta qul huwallahu ahad ka zo ƙarshen ta, to mustahabbi ne ka ce kazalika Allahu rabbi so ɗaya ne ko so biyu ne ko so uku.
Fi raka'atul ula idza qara'ata. Ahsant.
Haka ne ko?
Na'am.
Sannan kuma ana so idan mutum ya gama karanta Fatiha ko ya gama karanta sura, to ya ɗan tsaya kaɗan, sannan kuma sai ya ci gaba. Misali ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bismillahir rahmanir rahim. Kaga ya gama Fatiha, sai ya ɗan numfasa, ya ɗan tsaya kaɗan, sannan sai ya ɗora. Ana so wato ya ɗan bi daki daki, wato ya gama ya gama Fatiha, yanzu zai ɗora sura.
Ba shan take Ga wata mana.
Sannan mustahabbi na tara, Malam Abdullahi, aka ce mustahabbi ne a raka'o'i na ƙarshe ɗin nan guda biyu a cikin salloli masu menene, masu raka'a a cikin raka'o'in ƙarshe dai, raka'o'i biyu na ƙarshe, ana so mutum bayan ya yi atta, kaga ai daga raka'a ta uku da raka'a ta huɗu, ai an ce mutum zai iya karanta at-tasbihatul arba'atu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar.
To, ga wata Uku ko huɗu.
Ko to aka ce mustahabbi ne idan ya gama karanta waɗannan at-tasbihatu ya ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilai, ko kuma ya ce allahumma ghfirli. Mustahabbi ne. Wato a raka'a ta uku ya ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. In yayi wannan, ai an ce in kai guda ɗaya ya gabatar ko, to mustahabi ne in ka gama faɗan su sai ka ce astaghfirullah rabbi wa atubu ilai, ko kuma allahumma ighfirli. Haka mustahabi ne. Kaga nan mun gama da mustahabbai, mun faɗi abubuwa kamar guda tara.
Na ji adab,
A gurguje za mu faɗi makruhat su ma mu kammala da su, wato abubuwan da makruhi ne. Kaga waɗancan abubuwan da muka faɗa ba fa wajibi ba ne, ba a ce wajibi idan ka zo sallah in kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wajibi ka ce astaghfirullah rabbi. Wato ba haka aka ce mustahabbi ne. Kana cikin wannan sallah din kana ganawa da Ubangiji. As-salatu mi'rajul mu'min. Ko ka Kaman ka tafi kana ganawa da Ubangiji ne. A wannan lokacin babu lokacin da ka fi kusa da Ubangiji fiye da lokacin da kake sallah. To duk abin da za ka yi, da salatin annabin da za ka yi, da istighfarin da za ka yi, duk menene kana yi ne, kana munajati, ganawa kake da Allah kai tsaye, kana yi masa magana.
To mutum ya san abin da yake faɗi Kenan bisa wa'ayi.
Ka gani ko? Yawwa. Daga cikin abubuwan da suke makaruhat, ayyukan da suke ba a so ka yi, amma idan ka yi babu laifi kuma sallar ka bata ɓace ba, su ne: na farko, ba a so a ce ka zo ka yi sallah kaf, kai raka'a biyun nan ko uku ko huɗu, wai a cikin raka'a ɗaya ko ta biyu baka karanta qul huwallahu ahad ba. Ana so in ka zo yin sallah mai raka'a biyu, to ɗaya daga cikin raka'o'in nan ka karanta qul huwallahu ahad. Haka nan in mai raka'a uku ce ko mai raka'a huɗu, ai a raka'o'in farko su ne wajibi ka karanta Fatiha da sura cikakkiya ko? To ana so kada, makaruhi ne a ce ka zo ka yi sallan nan ka gama karatun raka'a ta ɗaya da ta biyun nan, a ce kuma a cikin ɗaya daga cikin raka'o'in nan baka karanta qul huwallahu ahad ba. Ba a son haka.
Na'am, wannan makaruhi na farko.
Yauwa, kaga makaruhi na farko kenan. Wato an fi so a duk sallar da za ka yi, ɗaya daga raka'o'in ta ka karanta qul huwallahu ahad.
Allahu akbar.
Ko?
Suratul tauhid.
Yauwa, sannan kuma aka ce yukrahu tikraru surati fi rak'atayn min as-salati al-wahidati illa suratul, kaga, illa suratul ikhlas.
Allahu akbar. Na'am mala.
Ko illa suratul ikhlas. Makaruhi ne a ce ka zo yin sallah, ba a so a ce misali ka Allahu akbar, a raka'a ta farko ka karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, a raka'a ta biyu ma ka karanta Fatiha, sai kuma ka ƙara maimaita qul a'udhu bi rabbil falaq ko qul a'udhu bi rabbin nasi ko alhaakumut takathur, ka faɗe, ka yi raka'a, ka karanta ta a raka'a ta farko kuma ka maimaita ta a raka'a ta biyu. Aka ce makaruhi ne, amma banda suratul ikhlas, banda qul huwallahu ahad. Ita babu laifi, ba makaruhi ba ne in ka karanta a raka'a farko ka karanta qul huwallahu ahad, a raka'a ta biyu ma ka ƙara maimaita qul huwallahu ahad, ba makaruhi ba ne.
Ahsant.
Yawwa.
Na'am.
To kaga a taƙaice waɗannan abubuwa Yawwa, a taƙaice waɗannan abubuwa da muka faɗa a nan mu takaita da su.
na ita wannan sura kenan.
Muna da minti nawa muke da su, mala?
To kusan minti 10 ko 9.
To babu laifi. Yanzu kaga mun yi bayani akan abin da ya shafi ƙira'a, mun za mu takaitu akan abin da ya shafi karatu. Abin da ya sa muke ƙara faɗar abubuwan nan, saboda idan ma muka zo muka faɗi abin a dunkule muka tafi, sai an dawo da mu baya a ce malam da an yi abin nan a buɗe an faɗe shi, domin menene? Wani abu ne wanda yake wata taska ce a rufe ta Ahlul Bait alaihi salatu wassalamu, wacce yanzu muke saninta. Na haka shi isa muka ce to shikenan, Yawa, mun daina yin sauri ba, karatunmu ba a gurguje mu za mu ringa yin sa, za mu ringa yin sa sannu sannu, daki daki, insha Allah ta'ala.
babu sauri. Kenan muna fatan masu kallo dai za su ci gaba da bibiya insha Allah.
Wajibi na biyar daga cikin wajibobin sallah shine menene? Ar-ruku'u, ruku'i, wanda kuma ruku'i rukuni ne. Amma me ake nufi da ruku'i? Shine cewa aka ce ar-ruku'u, shi wannan ruku'u din shine mutum ya zama ya sunkuya, sunkuyawa wacce idan ya yi ta, ya yi ta ne don ƙasƙantar da kai ga Allah, khudu'an, don miƙa wuya ga Allah. Shi ake nufi da ruku'i. Ma'ana yanzu da mutum zai zo yana cikin yin, da mutum yanzu mu ga mutum ya sunkuya irin sunkuyawa ta ruku'u, amma wataƙila yoga yake ko kuma wataƙila wani exercise yake yi, kaga ba sunansa ruku'u ba a mustalahi na sallah. Saboda haka ruku'in da ake nufi aka ce shine ruku'in da mutum ya zo yana yin sallah sai ya sunkuya, wannan sunkuya wadda ya yi wani gwargwadon yadda da zai ɗora hannunsa a kan gwiwoyinsa da hannuwan nan sun ɗoru, wato da zai sanya tafin hannuwansa, tafukan hannuwansa a kan gwiwoyinsa, saboda yanayin sunkuyan da ya yi da hannuwansa sun hau kan gwiwoyinsa. To in ya kai wannan daidai gwargwado, to wannan shine ruku'un. Amma da me wata nufa yayi, da wata manufa yayi, da wace niyya yayi? Ya yi shi ne da nufin khudu'an lillahi.
Ko ya risina wa Allah ne.
Ya ƙasƙantar da kai.
Ba wani ya risina wa Allah, ya risina wa.
Na'am.
Amma ba muna faɗan irin wancan ce duk wanda ya ruku kafiri ne misali, wal iyazu billah. Exercise ɗin sai yana motsa jikinsa ne ya haka, ko kuma girmama babansa ne a bisa al'adar wasu, ko girmama na gaba da shi ne, babu matsala, girmamawa ya ba ya sunkuya masa ne yana nufin cewa ai ka san abin da yake faruwa shine kullum ana faɗan abubuwa ana cewa wannan abun idan ka yi shi da niyyar kaza kake nufi, to yanzu wannan niyyar ita ce take ba wa aikinka ID, identity.
Da nihin wancan. Akar makalla. Unwani, eh.
Ita take ba shi huwiya, ko cewa yanzu mutum ya durƙusa, amma yana nufin cewa ya durƙusa wa wannan da ke gabansa don girmama shi a matsayinsa na malaminsa, don girmama shi a matsayinsa na babansa, don girmama shi a matsayinsa na kakansa, don girmama shi a matsayinsa na babban mutum, don girmama shi a matsayinsa na wani wanda yake gaba da shi, don girmama shi a matsayinsa na wani mutum mai mutunci. Ko kaga yanzu wannan ba girmama ba, ya durƙusa masa ne da yana nufin shi Allah ba ne. Shi isa mu kullum akwai kasidi, akwai nufi, ba wai aikin ne kawai in kai shi kenan sai ya kafirtar da kai ko ya shirkantar da kai ba.
Akwai bambanci kenan, mujarradin shi. Wato akwai bambanci tsakanin khaliq da makhluq.
Amma Makhluqi. Idan muka ce ya Allah, muna nufin Ubangijinmu ne.
Gafarta malam.
Amma idan na ce ya Muhammad,
Wannan ana ne makhluq ne.
Ni da kai na ce ya Abdallah, ya Ahmad, ya Ibrahim, ba ina kiransa ne kiran bawa ga abin halitta ba.
Akar makalla. Gafarta malam. Da nufin-
A'a, abin halitta ne ya kira abin halitta.
Allahu akbar. Na'am.
Kafin ce ne ko? Amma sai ka ga abu simple, ga abu basir, amma sai ka ga an zo an cakuɗa shi.
Sade. Gafarta malam. Ya Allah.
Kuma yana cikin wani malami Wani malami yana cikin wa'azi, kiran wani Allah shirka ne.
A rikita al'umma ka tafi.
In ka ce ya Muhammad, ka kira Annabi Muhammad, ka ce ya Muhammad ko ya Ali, ya Hassan, ya Husaini, ka yi shirka, ka yi kaza. Aka tambaye wani, wai shin za mu iya bin waɗannan mutanen da suke kiran ya Ali, ya Husaini, ya Muhammad, za mu iya bin su sallah? Aka ce ku kada ku bi su sallah, domin waɗannan suna kiran wani Allah, kuma wanda yake kiran wani Allah mushrikai ne. Kana cikin magana ya ce, kai ya Ahmad, tini hadha alkitab.
Gafarta malam.
Yana cikin yin magana ya kiran wani kuma ya ce Ahmad, ba ni wannan littafin.
Gafarta Shi ma ya shirka kenan. Ya ɗan taɓa.
Wai a bashi littafin zai kafa hujja da cewa wanda ya ce ya Muhammad.
Inna lillahi Ya Allah.
Wato shi ya yadda ka ce ya Bala, ka kira shi, ko ba haka bane?
Gafarta malam. Wancan suna ne kenan.
Ba kai shirka ba. An ka ce ya Muhammad, ka yi shirka. An ka ce ya Ali, ka yi shirka.
Ya Hussein.
An ka ce ya Hussein. To me Ali da Muhammad da Hassan da Hussein suka yi muku?
Ya Allah, inna lillahi.
In an ce amma za ka iya cewa ya Bala, ya Tanko.
Gafarta malam.
Duk baka da matsala, baka kira wani Allah ba sai akan manzan Allah.
Inna lillahi.
Shine in dai qadiyya ta zo kan manzan Allah, mutane sai kaga an cakuɗa al'amarin.
La hawla Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, manzo Allah yana ganin abubuwa mana.
Allahu akbar. To ala ayi halin, kaga muka ce ruku'un nan, sun kuya wannan da nufin cewa fa khudu'an lillahi ne, khudu'an lillahi ne.
Ya Allah. Allah.
Kana yi ne risinawa ga Allah. To sunansa ruku. Shi aka ce to wajibi ne kowace raka'a a yi mata ruku'u guda ɗaya. Yaya ake ruku'un nan? Shine mutum ya sunkuya, wannan sunkuyawar ta yadda da zai ɗora tafikan hannuwansa akan gwiwoyinsa, da sun ɗoru, Da sun hau.
Shi ma sai an faɗi ga yadda za a yi.
Domin yanzu in kana tsaye, in dai ba Allah ya sa mutum ɗan baiwa ba ne, yana tsaye amma hannunsa zai iya hawa kan gwiwarsa, saboda Allah ya masa
Ai, za a ga har yanzu yana nan tsaye ga ta malam.
Ka gani ko? Amma dai duk da haka, ko dan baiwa ne, Allah ya masa hannu dogo wanda yana tsaye hannunsa zai hau ko kan gwiwarsa, mutane ba za su ce ya sunkuya ba.
dole ne ya doka. Gaskiya.
Ko a'a, in dai mutum zai dora hannu akan gwiwarsa, to fa sai ya rissina ɗin nan. To wannan rissinawa ɗin nan, wannan sunkuyawa din da za ka yi daidai gwargwadon da ka dora hannunka akan gwiwoyinka, da hannun nan ya ɗoru. Suka ce wannan gwargwadon sunkuyawar shi ake ce masa kayi ruku'u. Saboda haka a nan kaga wannan ka'ida kenan.
Na ji wannan.
Da haka idan mutum, ka gani, idan mutum ya yi ruku'un nan ya daidaita, ya ɗago ko, to in ya ƙara komawa da dai nufin wannan ruku'un, Ya ƙara ɗagowa, to yanzu ya ƙara ruku'i kenan, saboda shi ruku'i rukuni ne. Shi kuma rukuni, idan ka ƙara rukuni ko ka rage rukuni, da mutum zai yi sallar ya manta bai ruku'u ba, ko ya sani ko bai sani ba, da gangan yayi ba da gangan yayi ba, sallarsa ta ɓace. Hakanan da mutum zai yi wannan sunkuyawar da nufin ruku'i, da nufin yayi ruku'u, ya sunkuya daidai yadda hannunsa zai iya ɗora tafukan hannuwansa akan gwiwoyinsa, ko daidai yadda zai iya ɗora hannuwansa akan gwiwoyinsa, sai ya ɗago, sai ya ƙara komawa ya irin wannan sunkuyawar da nufin ruku'u. To yanzu ya ƙara ruku'u, don haka sallarsa ta ɓace saboda ya ƙara rukuni.
To, na'am.
Sai aka ce sai dai idan ya kasance ba yana nufin ruku'u ba. Wannan kuma a baya mun yi bayani, muka ce tana iya yiwuwa mutum yana sallah sai wani abu ya sanya zai sunkuya amma ba da nufin ruku'u ba.
Sosai, an yi wannan bayani.
A yana cikin sallah sai ya ga yaro zai cutu, Zai cutu, sai ya sunkuya ya ɗauke shi, duk da sunkuya wannan ta kai irin daidai mustawa mataki na ruku'u, amma ba da nufin ruku'u ba.
Zai faɗa haɗari, sosai. Allahu Ya Allah.
To yanzu ba ruku'u yayi ba, sallarsa ba ta ɓace ba.
Allah ga ta mana. Wato niyyar ne dai har yanzu dai ita ce.
Haka muka yi bayani. Yawwa, wannan nufi ɗin haka ne ko?
Amma kullum ana karanta hadisin malam, amma manta ake, kuma duk da haka sai a shigo da wani abu daban.
Malam Abdullahi,
Allah ga ta malam.
Na taɓa gaya maka a nan gurin cewa mutum ne ya tsaya yana kallon kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ta addu'a, yana addu'a.
To, na'am. Allah, yana tawassulin da aka ce ayi.
Sai ga ɗan sannan amr bil ma'ruf din ya zo ya kama shi ku ya juyo da shi wata ya ce wa alƙibla zaka kalla, hadha shirk.
Na'am, aka ce. Kawai ta Inna lillahi.
Ya ce masa wannan shirka ne.
Aji.
Wa ya kalli kabarin manzon Allah. To shi bai kalli kabarin manzon Allah a matsayin yana bauta manzon Allah ba.
Inna lillahi.
Kuma bai kalli kabarin manzon Allah a matsayin annan Allah ba ne. A'a, ya zo gurin mai fada a wajen Allah.
Allahu akbar.
Wabtagu Ya zo gurin wasila, hanyar da za ta kai shi zuwa ga Allah.
Ilaihi alwasila.
Laisa illa, ba wani abu da yake bayan haka.
Gaba da malam.
Ko bai ba da wannan nufin.
Amma duk da haka-
Mu a gurin mu ibadan nan ba wai mujarradin kadai ka motsa jiki bane, a'a, da manufa.
Na malam.
Ko da nufi ce.
Gaba da malam.
Ba wai kawai ka zo ka yi abu shi kadai ne ibadar ba, a'a, sai akwai niyya.
Allah
Akwai nufin cewa yanzu wannan abin da nake yi, ina yin wannan abin ne don kusanci da Allah, qurbatan ila Allah. Haka ne ko?
No, ƙwarai.
Haka ne ko?
Sosai.
Amma da za ka zo kai ba qurbatan ila Allah ba, to ba sunansa ibada ba.
Sosai, haka yake ga ta sharadi ne a farkon ba wannan.
Sharaɗi ne a ciki. Mu a namu fiqhun kenan.
Sosai, har haka
Dan haka dan ka zo ka kalli kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, me kake nufi? Ina girmama ka ne ya manzon Allah, ina kallon ka ne, ina ɗebe ƙauna, kai ne hanya ta, Ina ɗebe kewa, ina ɗebe kewa, kai ne hanya ta zuwa ga Allah.
Da zuwa Allah.
Dan haka ne na zo na fuskance ka nake addu'a.
Allah.
Kaga ba a gurin mu kwata kwata wannan tsantsar tauhidi ma aka samu.
Allahu akbar. Na'am.
Ba wai an samu shirka ba.
Malam ke.
To ala ayi halin, insha Allah a cikin shiri na gaba za mu ɗora bayani akan abin da ya shafi shi wannan ruku'un.
Malam, muna godiya. Na'am, malam. Insha Allah.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai, Allah saka da kai. To masu kallo, sakamakon lokaci da aka fidda ma wannan shiri ya kawo jiki, za mu tafi. Idan mun da insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani, musamman akan abin da muka yi magana. Ku biyo mu. Alhamdulillah, masu kallon, mun sake dawo insha Allah. Yanzu haka layi buɗe yake domin ba da taku gudunmawa. Akar makalla, da alama lokaci ya na karanta saƙonan masu kallo masu girma. Saƙonmu na farko ya fito daga wani bawan Allah, duk da yake mana tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barkan ku dai.
Barkan mu dai.
Malam Abba ne Fatiku.
To Malam Awal.
Kuna tare da Malam Abba.
Muna maka mara ka Malam Abba, kwana biyu, da fatan kuna lafiya.
Wallahi wallahi lafiya kalau, ba mu da wuta ne ma yanzu, kai tsaye ko nake kiran ku ta waya. Yanzu muna kallon ku aka ɗauke wuta.
Allah.
Kasan Najeriya ta mu sai a hankali.
So da fatan Allah kawo sauƙi.
Amin. To Allah, ana da wata tambaya ne a malam.
To, bismillah.
To Allah ya sa mun sani.
Kam.
Muna jinka, bismillah. Ya Allah.
Allah ta lafilan da muka yi, muna yin kabbar ana kawo wannan.
Afuwan Malam Abba, da yake wayar ta ɗan yanki haka, ko za a maimaita magana ɗin?
Ikama.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, bismillah. Alaikum assalam.
Na ce mun yi sallar tahajjud ne a Godiya. Sai na ga kowace raka'a muna mata ana kama
Ya Allah.
To kama, to kowanne ma yanzu ban da ba na wannan ba za a iya mata kamar sallan dare lafilan za ka iya kawo ikama ko ba wani matsala a marhabar ta, ko kawai mutum ya yi kai tsaye da ta da ikama ko kare ƙara kamar kamar da aka yi na kiyamar dai.
Ga sallar nafila.
Eh, a sallar nafila za a iya mata ikama ne ko ƙara mata ikama?
To ga malam na Hassanta.
To Alayi halin, kamar da mun sha faɗa, ita sallah ta nafila ba a yi mata kiran sallah kuma ba a yi mata iƙama. Wala Allah zama yanayin zama da ake tsakanin wasu mazhabobin, ko kuna rayuwa ga mabiya wasu mazhabobin, wala Allah za su zo su suna yin sallan nan ta nafila tahajjudi da daddare a musamman a watan azumi suna yin ta jam'i. To shi kuma wannan mabi makarantar Ahlul Bait, shi kuma babu wata sallan nafila da aka sunnanta cewa aka shar'anta a yi ta a jam'i. To sai wasu sukan ɗan yi dabara, sai a ce to yanzu shikenan mu ƙudirce muna rama wasu salloli ne ko wasu salloli da ake bin mu a baya ko na iyayenmu ko wani abu, sai ya zama yanzu wata sallah ce muke yi ta ramuwa. To wannan wata hila ce, wata dabara ce wasu sukan yi. Amma gaskiyar magana, inda za a bari mutane su yi na filfilinsu, su yi na filfilinsu raka'o'i biyu biyu biyu, sawa'un a gurin ne ko a cikin gida, da ya fi. Ba wajibi ba ne, ba lalle ne ba irin wannan abu na mustahabbi din sai mun yi irin yadda wasu suke. Wannan babu shi a zan ce maka a cikin fiƙo ce a sai mu zo mu haɗu mu sallar nafilan, mu zo mu canza ta, mu yi kaza mu yi kaza. Abinda muka sani shine cewa kawai ita sallar nafila ba a yin jam'i. Bisa sanin wannan, wasu suke yin dabaran sai su ce to mu ƙudurci cewa yanzu sallar muna yin sallah ta ramuwa ne. To shine suke yin wannan iƙama din su kiran sallah dan ya zama sun yi abin da yake halattacce. Ina fata an gane. Yawa wannan kuma ka kalli abin a asali, yanzu in mun zo za mu yi ramuwar sallah, ya halatta mu jam'i? Eh, ya halatta a yi sallar ramuwa cikin jam'i. Haka ne ko? Yawwa, shine.
To malam, muna godiya sosai. Muna tare wani malami Ismail. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka da shigowa cikin wannan fili.
To, abin nan din yana dan filin.
Muna jin ka, bismillah.
Ya lamura?
Alhamdulillah, da fatan za mu ji sunan gafarta malam.
Allah, kuna ji na, kuna magana da Ibrahim mai kifi daga Jos.
To Malam Ibrahim daga Jos, muna maka maraba, bismillah. Bismillah, muna jin ka.
Ya hanyar ma, ya ayyuka?
Alhamdulillah, sai godiya, sannun ku dai.
Allah. Kana magana da Ibrahim mai kifi Jos.
To bismillah, muna jin Kamala Ibrahim, da yake lokaci yana tafiya, ko za ku yi magana sosai.
Malam Mustapha, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, muna jin ka magana ta malam, bismillah.
Yawa, ya ƙoƙari? Ina gaida malam mai gabatarwa, Malam Mustapha, da Malam Ibrahim Abdallah mai jawabi.
To yana jin ko yana karɓa.
Masha Allah.
Adalla.
Malam
Na Malam ma
Na'am.
Ya Allah.
Eh, to ba laifi. Malam ya yi magana akan suratul tauhidin ana sallah.
Na'am.
Sakamakon ƙarshen ta, ƙarshen
Suratul tauhid.
Na'am.
Yawa, malam ya yi magana akan suratul
Ikhlas.
Muna jin ka.
A ƙarshen
Allahu akbar.
Ya Allah.
Da za a yi bayanin kai tsaye muna ji.
ana karanta wakalika
Kazalika Allahu rabbi, cewa ne idan
shi ne nake son ji malam ya mun ƙarin Bayani dangane da
To ba laifi, muna godiya.
Yawwa, cewa ne Mustahabbi ne bayan mutum ya kammala karanta suratul tauhidi, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Insha Allah.
In ya gama sai ya ce kadhalika Allahu rabbi. Wannan ka ce kadhalika Allahu rabbi, aka ce mustahabbi ne. In ka faɗa da lada, in baka faɗa ba ba komai.
Ba laifi malam, muna godiya ga hatta malam.
Yawwa.
To aka nan wanda ina ganin sai wannan mai sako na gaba da akwai wani malami su mallayi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam, da fatan kuna lafiya.
Lafiya ƙalau, alhamdulillahi malam.
Da wace malama muke tare?
Shahida Hassana ce daga Zuru.
To malama Shahida, muna miki maraba da bismillah.
Yawwa malam, a gaishe mana da malam da Sheikh Ibrahim, muna jin daɗin wannan jawabi na su sosai. Allah ta'ala ya saka da alheri.
Ilahi amin, gashi nan yana jin.
Ilahi amin. Muna amsa, muna gaida ku baki da.
Gaskiya muna jin daɗin shirin nan, kuma yau na ji daɗin samun ku sosai. Allah ya saka, ya ƙara hasken makaranta.
To mu ma muna godiya sosai da bibiyar da kuke yi.
Ilahi amin. Masha Allah.
Amin ya Allah. A tashi lafiya.
To Allah amince.
Addu'a Allah ya ƙara jagora na lafiya da nisan kwana.
To ilahi amin, muna godiya sosai malama Shahida.
Madalla.
Yawwa, a gaishe mai da duka malaman, mun gode.
To, insha Allah, za su
Ga sunan duk suna jin ku insha Allah, muna godiya. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malami, barka da wannan lokaci.
Hello?
Alo, salamu alaikum. Da fatan kana jin mu ta waya kai tsaye.
Eh, ina jin.
Da fatan za a rage sautin TV.
To lallai kan kuna magana da Haruna Zaki.
To Malam Haruna Zaki, muna jin ka, bismillah insha Allah.
To barka da ƙoƙari.
To muna jin ka, bismillah, muna maka maraba.
Lallai daman na kira ku ne in yi bayani, lallai muna jin daɗin wannan shirye-shirye naku. Allah kuma ya ƙara hasken makaranta. Lallai wannan shirye-shirye da ake warkar mana da abubuwan da suke mana duhu.
Ilahi.
Muna ƙara jinjina ga Malam Ibrahim Abdullah Ahmad. Allah ya ƙara lafiya, ya ƙara
Ilahi amin. Shi ne yana
Ilahi amin. Muna godiya gare ku.
Allah kuma ya ƙara ba su malam lafiya, ba shi kariya ta musamman, ya kwato mana
Ilahi amin.
Amin.
fasfaɗe daga hannun azzalumai.
Ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai.
Gaskiya na ji daɗin samun ku da ni.
To mun ji daɗi da ka kira. Da fatan Allah ya biya ka.
To masha Allah.
Insha Allah malam.
Insha Allah, to muna godiya ƙwarai sosai.
Madalla, muna godiya. Masha Allah, muna godiya sosai.
Insha Allah. To muna tare da wani malami yanzu haka saman layi yana jira. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, akaramukallahu.
To ko za mu ji sunan gafarta malam?
A sunana Kwamarar Kabiru Adamu, ina kira daga Bichi, jihar
Malam Kwamaradina Adamu, muna maka maraba. Sagiru Adamu.
Na farko muna godiya bisa wannan karatuttuka da malami ke bamu. Domin babban matsalar ma addini za ka ga tana faruwa daga tsarki zuwa sallah ne. Amma mafi yawancin malamai ba su tsaya su fahimtar da mu yadda za mu yi addini.
Na'am.
Sannan abu na biyu kuma muna godiya musamman, ka gani ba Tijjani ne, amma wannan abin ya sa mun ƙara fahimtar me ake nufi na mazhabin Ahlul Bait.
Allahu akbar.
Wasu abubuwa da duk wasu malamai suke faɗi ya tabbatar mana cewar ba wannan ba ne ake magana. Sannan akaram kallawa, tambaya ta guda ɗaya shi ne, akwai wasu raka'o'i da ake yi guda uku bayan yin sallama.
To, Allah ya sa
Shin ana yin su ne kafin yin sallama ne ko bayan sallama, kuma me matsayin su a addini?
Raka'o'i ko kabbarori?
Karo afuwan, kabarori.
To muna to ga malam insha
To, to, masha Allah. Za mu yi bayani a nan gaba. Mustahabbi ne bayan mutum ya yi sallama, ya idar da sallah, ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, to ya yi kabbara guda uku, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yana daga cikin mustahabbai na sallah.
Na'am, ba wajibi ba ne.
Yawwa.
Na'am, to muna godiya sosai Malam Kwamarar Sagiru Adamu.
To masha Allah.
To muna tare da Malam Umar Badara daga Kaduna, tarayyar Nigeria. Salamun alaikum wa rahmatullah.
To Malam Safiyanu ne, kaji ya ce ba.
Safiya, alo.
Oh, Umar Badarawan ne.
Yawwa, to muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Barkan ku da gobe.
Barkan mu dai, da fatan kuna lafiya, sannun ku dai.
Lafiya lau, Abdullahi, barka kwana biyu.
Ya kwana biyu, lalle haka ne, mun yi me ake cewa, mun dan ji shiru. Ya Allah, da alama dai akwai matsalar network. Muna fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu insha Allah. Malam, bari in kara. To akwai wani malamin saman layi da yake. To, assalamu alaikum warahmatullah. To, da alama wayarsa ta yanke. To, muna godiya sosai kuma muna jinjina ga dukkan wanda suke ta kira, kuma muna fatan Allah ya mana tawfiki baki ɗaya insha Allah. Malam, bari in karanta saƙon masu kallo masu girma. Shi wannan mai saƙon yanda ya fito daga wani ban Allah wanda lambar ta ƙare 90 daidai 71, yake cewa assalamu alaikum warahmatullah, suna na Ma'az Ahmad daga Talatan Mafara, tarayyar Nigeria, Zamfara kenan. Yake cewa ina muku fata alkhairi. To, ilahi amin, muna godiya ƙwarai sosai da wannan saƙo naka. Sai wannan mai saƙo na gaba wanda ya fito mana daga wani bawan Allah wanda shi ma ba suna amma lambarsa ta ƙare 4212, yake cewa assalamu alaikum malam, idan ina shakka cikin sallah raka'a na uku na yi ko huɗu a sallah mai raka'a huɗu, to ya zan yi?
So yana magana
malam afwan, akwai Malam Sabi'u Muhammad saman layi. Gafat malam. Salamun alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai man Sabi'u, barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Malam Abdullah, barka da A lafiya kalau malam.
Ya kwana biyu, ya ɗaya wani ya da kai da kuma.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To sannu, ku kuna da wuta nan wajen yanki kenan.
Gaida malam.
To ya yi kyau sosai.
Malam Sabi'u, barkan mu dai.
Eh, Allah saka da alkhairi. Nace da Allah malam, taimakon da za a min, na duba lambar malam din ban samu ba, da nace to ko malam zai taimaka min ko da yanda za a yi na samu.
To bari na karanta muku sai ku rubuta in kuna ji.
To na
Yawa, in za ku sanya +98.
98 +98 na sa.
Yawa, 910.
9N.
910, yani 9 1 0.
To Na sa malam.
Yawa. Na'am, kun sa?
Ya saka.
Yawa, sai kuma 9 961.
To, 961.
Yawa, 9283.
Sai 9253.
9283, 92 8 3.
Alhamdulillah.
Yawa.
Na sa malam.
To insha Allah za.
To na gode malam. Allah saka da
Yawa. To ilahi To
To muna godiya ƙwarai sosai.
Na gode.
Babu laifi.
Insha Allah.
To insha Allah muna Madalla.
Mahmud gano take. Insha Allah. Nan malam, wancan ba Allah ya tambaya akan yana cikin shakka sallah ta ko huɗu.
Yawa, ya tambayo ne akan ashakku fi adadin raka'at.
Eh, haka ne.
To idan mutum ya yi kokwanto a cikin sallah mai raka'a huɗu, ya yi kokwanto cewa ya yi raka'a uku ne ko ya yi raka'a huɗu ne, Sai ya gina a matsayin ya yi raka'a huɗu.
Ahsant, daidai.
Wato yabni alal akthar, sai ya gina akan mafi yawa.
Na'am.
Amma bayan ya yi sallama, sai abin da ake ce ma yayi abin da ake ce masa raka'atul ihtiyat.
Na'am.
Sallah raka'a ta ihtiyadi ko kuma salatul ihtiyad, sallah ta ihtiyadi.
To, ya take kenan? Na'am.
Domin tana iya fa a wajen Allah ta'ala da gaske sallah raka'a ukun nan yayi ko, amma yanzu an ce ya gina akan menene?
Tunda yana shakku akan
Akan raka'a huɗu. To don haka sai yayi ko raka'a ɗaya a tsaye ko kuma ya raka'a biyu a zaune. Ma'anarta shi ne cewa ihtiyadin nan, to cewa lalle abin da yake daidai shi yayi. In raka'a huɗu ce daman yayi a haƙiƙa, to daman ya batta a raka'a huɗu ya sallame, kaga sallarsa bata ɓace ba. In kuma daman raka'a uku yayi a haƙiƙa, to yanzu ya ƙaro raka'a ɗaya daga baya, kaga yanzu raka'a hudunsa ta cika.
Ta cika.
Wato ko ya ka lissafa sallarsa ta yi.
To na'am.
Yawwa.
Ita ake nufi.
Shine ake nufi.
Wato kun faɗa mai Yadda zai gyara
Yawwa, shine yadda ake gyara raka'a idan an yi Kokonto ta irin wannan ɓangare.
wannan shakku ɗin. To ba laifi malam.
Na'am.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Insha Allah.
Insha Allah. Malam, bari in karanta shi wannan saƙon wanda na bawa Allah.
Babu laifi.
Yau to da alama kuma muna tare da wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. Alo, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da fatan Malam Ɗanlami kuna lafiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, ya kwana biyu kuma ya ɗawainiya?
Lafiya lau, ya karatuka?
To bismillah, muna jin komi. Wanda sako kuke ɗauke da shi?
Da Allah ina tambaya ne, kwanaki akwai malamin da yake magana akan a cikin TV ranar Laraba, yake cewa waɗansu musamman ahalus sunna waɗansu abubuwan daga na salloli su rage wanda ba annabi ya bari ba, kamar irin su cire su bismillah ko kuma wurin alwala shafa su mai da shi wankewa ko abin da ya kama da hakan. To sai nake tambayar shi, domin yawan hukuncin mu da muke sallah a bayan su? Sai yake ce wai shi ba haka muke koyarwa ba.
Ahsant.
Oh, to.
Ina ɓangaren
Yau an zo wajen ahkama ɗin kenan.
Shine nake son ji me hukuncin mu da muke sallah a bayan su. Na bayan farko
Yawwa.
Ahlus sunna.
kenan. Su kuma na biyu, nakan ga yan shi idan suna karatu a wanda muka sa mukan ga ladani
Na'am.
Ladani
Baya cikin masu sallar.
Yana cikin sallah wanda muka saba gani. To su kuma yan shi'a nasu baya ciki, me dalilin su?
To ba laifi.
Shin wai ba zai iya sallan ba ne ko ake?
Ga malam ɗin da ya zo kusa.
Sannan na uku kuma, matsalan ni ne nike sallah, sai na tsaya, sai na zauna a cikin raka'a na ɗaya, na yi tahiya, sai na tuna a raka'a ɗaya nake, sai na tashi na ci gaba da sallah. Shin ya zan yi? Akwai Yadda rafkanuwa ne ko babu?
Gyara.
To barin fara ma da wannan ta ƙarshe ɗin. Eh, za ka ci gaba da sallah ka tunda ka tuna sai ka miƙe, ko ba haka ba ne? To saboda haka ka yi tashahhudi a gurin da yake ba mahallinsa ba, don haka za ka tashi ka ci gaba da sallar ka. Idan ka idar da sallah ka yi sallama, sai ka yi sujjada guda biyu ta rafkanuwa, sajdatar sahawi, sujjada guda biyu ta rafkanuwa. Abu na tambaya ta biyu kuma cewa a lada ne baya cikin sallah. Eh, wannan wasu abubuwa ne wanda za mu ga cewa abin a fiƙihu na makarantar mu shine shi wannan mai sanarwa ne, ko ba haka ba? Mai sanar yana sanar muku ne da wannan yanayi, don haka Yauwa, don haka ba lalle ne sai ya zama yana cikin sallah ba.
Da liman yake.
Zai tsaya yana sanar da ku cewa an yi ruku'u, an yi sujada, ko Allahu akbar, Allahu akbar, shine dai ma'anar salada ne ko yake wannan.
Ma'anar shi
In an gama sai kuma yayi sallarsa. Laisa illa, ba wani abu ne na wannan ba a ciki, ko ba haka ba?
daban ba,
Ta wannan janibi, in ma muryar limamin tana isa lokacin da ya ce Allahu akbar, muryar ta isa a ji da sauransu, ba lalle ne sai an sa wani wanda zai iya abin nan ba. Amma dai ya ɗaga murya ɗin, wala Allah akwai wani yanayi na fita daga yanayin yanayin sifar sallah, don kiyaye waɗannan abubuwa ɗin. Tambayarsa ta farko kuma shine cewa idan muka zo bin waɗanda suke ba mabiya makaranta Ahlul sallah ba, ko haga wannan abin da ya shine abin mun sha faɗa mun maimaita cewa a koda yaushe makaranta ta Ahlul tana ɗaga tutar kira ga wahada ne, haɗin kai da fahimtar juna tsakanin musulmai. Shi isa muka ga cewa ko ɗazu ina karanta fatawar malamai, duk kuma mun sha faɗarta a nan cewa hatta idan mutane suka tafi aikin haji, fatawar sai da ya ce hatta ko a cikin hotel ɗinku ne ya zama za ku ware ku yi sallah, yin hakan zai janyo hankali a ce waɗannan mabiya makarantar Ahlul Baiti ne, ba su je sun yi sallar jam'i da mutane ba, su ya ga su ɓata sunan makarantar Ahlul Baiti. To wannan haramun ne, kada su yi wannan sallar, su je su bi jam'i na sallar masallatan da ake bi na Ahlus sunna. Amma babi na aikin haji haka nan, a babi na kuma yau da kullum muna cikin unguwanmu, muna ƙauyenmu, muna garinmu, shi ma wannan cewa mutukar warewa ku yi sallah zai ringa janyo fitina da rashin fahimta da sauransu, to ya halatta gare ku, ana ma so ku yi sallah din a tare da su domin ya zamanto kun an kau da wannan rata da take tsakani, wannan gap din da yake tsakani an kau da shi a samu fahimtar
Muna godiya malam. Muna tare Malam Umar Badara sama. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Umar Badara, bismillah, muna jin ka, gashi lokaci yayi kusan halin shi gab.
Yawwa, minti 1 ne, ba yawa.
Minti 2 ai lokacin ya ƙare, nan minti 1 ya saura.
Gobe sai a bani abin nan. Malam Abdullahi, wato shi mutumin da kuke ta magana da muke da ya kawo wani hatsani a cikin wannan ƙasa. Wato shi abin da yake cewa wai ai tawassuli daidai ne.
Kamun kafa.
Ka yi tawassuli da matsayawa daidai ne. Amma kurun ka ce Allah kaza, manzon Allah kaza, to shine ba.
To.
Eh, to ai kaga wannan shi ya kamata Ya faɗe na ta bibiyar waɗannan maganganun.
To muna godiya. Godiya. Muna godiya sosai.
Ba wani dalilai ake ka ba, illa iyaka sai a faɗi gundarin aya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Kaga kai a fassarar ka ne kake fassara ta haka ko? To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, sai aka ce ya kai maza Allah, ba mu da buƙatar taimakon ka.
Allah gata mana.
A ka ce hasuru ɗin nan, a kadai Allah kai muke bauta kuma kadai kai muke neman taimako. To kuma a ciki sai aka ce ya manzan Allah kaza, ai ba faɗi haka ba a cikin aya din.
Malam, muna godiya.
Haka ne.
Allah saka da lokaci yayi. Ga wani ma ya tambaya cewa bayan surata Tin ana karanta cewa bala wa nahnu ala zalika min ash-shahidin.
La, ba mu da wannan.
To bala, to muna godiya malam. Malam, gashi lokacin yayi halinsa, kuma gashi dai gaskiya mutane suna ta jira, ko mu ce sun turo saƙuna da ba a samu a karanta. Muna ba su haƙuri su tarbe mu a shiri na gaba, insha Allah za a karanta ko za su je abin da suka turo insha Allah. A madadin ne na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakon muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.